Tukwicin masu fallasa cin hanci ya daina aiki a Najeriya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya yi iya ƙoƙarinsa ga 'yan ƙasa. Majalisar Dattijai ta buƙaci a gyara dokar cire kuɗi. Hukumar Raya Yankin Neja Delta ta fara rabon kayan agaji ga al'ummar da ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Imo.
Ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cikakkun labaran Fara'a TV na wannan rana. Ni ne Nura Muhammad. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewar shirin nan da ta ɓullo da shi na ba da la'ada ga mutanen da suka tsegunta mata ɓarayin da ke satar kuɗin gwamnati ya daina tasiri saboda mutanen da suka fara tsegunta bayanan sun ja baya. A ƙarƙashin shirin da gwamnati ta amince da shi na shekara ta 2016, gwamnati ta amince da baiwa kowane mutum ɗaya da ya gabatar da waɗannan bayanai aka gano maƙudan kuɗaɗen kashi 2.5 zuwa kashi 5 na kuɗaɗen da aka ƙwato. Ministar kuɗin ƙasar Zainab Ahmad ta ce gwamnati ta yi nazarin gabatar da wannan tsari ne a ƙarƙashin shirinta na yaƙi da cin hanci da rashawa, abin da ya kai ga kafa kwamitin da yake ɗauke da wakilan gwamnati da kuma na hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa irin su ICPC da EFCC da hukumar tsaro ta DSS da kuma sashen rundunar 'yan sanda da ke yaƙi da almundahana na NFIU. Ahmed ta ce ganin yadda aka samu koma baya wajen samun bayanai ya sa gwamnati ta ƙaddamar da tarurruka a shiyoyin ƙasar, abin da ya nuna mata cewar mutane na fargaba wajen gabatar da bayanan irin waɗannan jami'an da ke satar kuɗaɗen talakawa. Bayanan ƙaddamar da shirin gwamnati na Najeriya ƙarƙashin gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi nasarar ƙwato biliyoyin kuɗaɗe a hannun jami'an gwamnati, abin da ya kai ga ɗaure wasu daga cikin waɗanda aka samu da laifin, yayin da wasu daga cikin mutanen da suka gabatar da irin waɗannan bayanai suka samu tukwicin da aka musu alƙawari. Wasu sun gabatar da ƙorafin cewar an hana su kuɗaɗen da aka yi alƙawaranta za a ba su, yayin da bayanan suka gabatar da cewa wasu sun jefa kansu cikin haɗari ta sanadiyyar gabatar da irin waɗannan bayanai. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce ya yi iya ƙoƙarinsa a matsayinsa na shugaban ƙasa. Shugaban ya shaida hakan ne a Amurka lokacin da yake tarbar Sakatare Janar na ƙungiyar Abu Dhabi, Sheikh Al-Maqdad bin Bayya da mataimakinsa Fasto Bob Robert na Amurka a wata ziyarar da suka kai masa. Buhari ya ce Najeriya ƙasa ce mai yawan al'umma da ke fuskantar ƙalubale daban-daban, sai dai a tsawon shekarun mulkinsa ya san cewa ya yi iya ƙoƙarinsa. Shugaban ya kuma ƙara da cewa shawo kan matsalolin matasa su ne ƙashin bayan mulkinsa domin samawa ƙasar makoma mai kyau. Bin Bayya ya ce ya ziyarci Buhari ne domin gayyatarsa taron da gidauniyarsa ta Abu Dhabi ta shirya domin karrama shugaban saboda rawar da ya taka ta fuskar samar da tsaro da zaman lafiya a ƙasa. Ya ce ayyukan Buhari kusan sun zo guda da fafutukar gidauniyar na yaƙi da ƙungiyoyin masu tsatstsauran ra'ayi da tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai tsakanin addinai. To kuna ci gaba da sauraron labarin ne daga tashar watsa labarai ta Fara'a TV mai watsa shirye-shiryenta kai tsaye zuwa gare ku ta intanet. Za ku iya sauraro haɗi da kallon dukkanin labaran da muke wallafa maku idan kuka ziyarci shafukanmu Facebook, Twitter, Instagram da kuma shafinmu na YouTube da kuma babban shafinmu na intanet www.faraatv.com.ng. Labaran duniyar za su ci gaba.
Majalisar Dattijai ta buƙaci Babban Bankin Najeriya (CBN) da ya gyara manufofinsa na taƙaita fitar da kuɗaɗe duba da koke-koken jama'a da ke nuna da adawa da matakin. Babban bankin ƙasar ya fitar da wani umarni na taƙaita fitar da kuɗaɗe zuwa 20,000 a duk rana ta POS da kuma 100,000 a duk mako ga ɗaiɗaikun mutane. Manufofin sun tanadi cire 500,000 ga ƙungiyoyi da kamfanoni a duk mako. Bayan yin la'akari da amincewa da shawarwarin da aka bayar a kan ƙayyade kuɗaɗe a babban bankin na CBN ya yi baya wato CBN ya yi a baya-bayan nan. A ranar Laraba, majalisa ta buƙaci babban bankin da ya sake duba a kan tsarin, yayin da take dogaro da rahoton da kwamitinta kan bankaɗo inshora da sauran cibiyoyin kuɗi. Majalisar Dattawa ta kuma umarci kwamitin da ya ci gaba da sa idanu kan babban bankin a kan ƙudurorinsa na daidaitawa da ƙa'idodin cire kuɗi da kuma bayar da rahoto lokaci-lokaci ga majalisar. Majalisar Dattijai ta kuma ƙudiri aniyar goyawa CBN baya wajen ci gaba da aiwatar da ayyuka da ƙudurorinsa yadda ya dace da dokar bankin. Da yake jawabi a yayin miƙa ragamar gudanarwa a ofishin NDDC na jihar Imo da ke Owerri a ranar Laraba, muƙaddashin manajan darakta na hukumar, Emmanuel Audu Ohomboura, ya ce hakan na daga cikin matakan da hukumar ta NDDC ta ɗauka na rage raɗaɗin al'ummar da yankin, wato na rage raɗaɗin abin da ya shafi al'ummar yankin. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan hukumar na NDDC, Dr. Ibitoye Abisode, ya fitar kuma ya raba wa manema labarai a Fatakwal a ranar Laraba. Audu Ohomboura, wanda ya samu wakilcin daraktan ma'aikatar lafiya da ayyuka da jama'a Dr. Ogegere Azonwone, ya ce matakin na ci gaba da shiga tsakani domin tallafawa al'umma. A wani ɓangare, sanarwar ta ƙara da cewa muna fatan waɗannan wato sanarwar ta ƙara da cewa muna fatar waɗannan kayayyakin agaji za su taimaka wajen daƙile illolin ambaliya da kuma ganin an bayar da tallafin ga waɗanda ambaliyar ruwan ta shafa, musamman a wannan lokaci na bukukuwan ƙarshen shekara. Muna kuma shirye-shiryen ƙaddamar da shirin kiwon lafiya kyauta na yankinmu a aikin jinya kyauta. A halin yanzu muna kan hanyar sayo kayayyaki, kuma za mu tabbatar da cewa mun yi aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnatocin jihohi domin aiwatar da hakan, in ji shi. Jihar Imo dai na daga cikin jihohin Najeriya da ambaliyar ruwa ya yi wa mummunar illa a Najeriya. Duka-duka labarun kenan. A madadin waɗanda suka tallafa mana har labaran suka zo gare ku, ne Nura Muhammad ke cewa saduwar alkhairi.